To ba ma tiyagas ba tukunna ma'isha, ba da ya ji tiyagas ya gudu ba, ƙarshe abin da zai faru zai yi ridda ne ba musuluncin ba tare ma da ya sani ba. Su wannan mai suka yi? Ai ridda suka yi. Ina da wasu hadisai, wasu littattafai suna nan, amma tun da sharhi ya zo kan wannan ɗan maraƙin yake. Ƙala sai aka ce annabi ya ce akarimul baƙarata, ku riƙa daraja saniya. Kun san dama mun yi mai ɗan zakara. Ina jin kuwa goron sallah ne? Annabi ya tsine wanda bai san zakara. Ai abin da zai sa in ki daura zakara dama kawai talauci. Gashi da na motsa zan yanka a miya, ni na ce bana ƙaunar shi. To wannan karatun renin hankali ne da Yahudawa suke mana, ba ma karatu sunansa ba. Sai aka ce annabi ya ce akrimul baqara, ku riƙa daraja saniya, fa inna sayyidul baha'im, ita ce shugaban dabbobi duk a duniya. Ma rafa'a darfaha ila sama'i, saboda kunya Allah bata taɓa ɗaga idanta sama ba munzu ubidal ijilu, tun daga lokacin da aka bauta wannan ɗan maraƙin. Kunya Allah take kar ta ɗaga kai ta haifi ɗa an bauta mai. Wannan sai dai a ce rawahu ma'isha. A sai dai nasu. Ɗayan sai ce baina rajulun, kwaɗan muna nan sai ga wani mutum a tsakaninmu ya suƙul baƙara, yana kora saniya. Hammala alaiha, yayo mata lodi. Yayo mata, na fasa layin Allah, na koma layin Yahudu. Muna so mu nuna muku yawo da hankalin da suke wa mutane a cikin wannan rubutun da sunan yi wa annabi ƙarya. Wai yayo wa saniyar lodi. Faltafatat ilaihi, sai saniyar ta waiwayo tana tafiya da kayan. Fakallamatu, sai ta yi masa magana. Faƙalar ta ce inni lam ukhliq bi hadha, kai ka san cuta ta kai ba a halice ni dan ka loda mun kaya ba. In fa baka san Qur'ani ba, ana karanta wannan kana girga Allah, Allahu akbar, Allah ka ji saniya. Shi kuma sa yana mamaki. Sa yana mamaki. A'a, kun san inda abin mamaki yake, inda za a ci mutuncin annabi da sahabbai. Sai mutane ca sahabban annabi, annabi ne fake ba da wannan labarin. Sai suka ce subhanallahi, albaqaratu baqaratu tukallimu. Ta ce subhanallah, haba annabi, haba annabi, saniya da magana kuma, tunda Allah ya mu mun taba ji. Yanzu a matsayi irin na manzan Allah. Waɗan yanzu dogo ne zo ban labari. Jiya an kama kifin da ba a taɓa kama haɗe jabar ce haba Alaramma, haba da girman ka. Wai ya makomar wannan amsa ta? Haba jama'a. To wai to ai dole ne suka ce haba annabi, bakaratu tukallimu. A ce saniya tana magana. Faƙalan nabiyu, sai annabi ya ce to fa inni uminu, ni dai ina yadda, ina yadda bizalika da haka, wa Abubakar wa Umaru, shi ma Abubakar da Umar sun yadda da wannan. Summa Abubakar wa Umar, samma Abubakar wa Umar. Kuma a lokacin sayyidina Abubakar da Umar ba sa gurin. Sai ce to ku tun da kuna shakka, da ni da Abubakar da Umar mun yadda. Kun san karatun sauran sahabbai a nan ba su yi ridda ba, tun da annabi ya faɗa sun ƙi yadda, ai sun yi ridda. Kuma amma in aka duba wani abu a mizani na ilimi da hankali, ai dole mutum da girmansa a ce ya ji saniya na magana, a ce haba haba da girman ka. To ita kanta saniyar da duk wata halitta, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin me duk dan da to shi kansa da ya lodo mata kayan ta wai ga ta magana, ƙarya ce aka loda maka. Yawwa, ya ta surutu in bai maula, an yana baka maula ba a ƙaryata shi. To yanzu wannan hadisi fa ƙarshen labari, ina ma Aisha gashi na ma kai ka rubuto min, kai ka koya mun. Ƙarshen labari abin da ake so a nuna maka, sahabban fa ma gaskiya suna shakka akan wani labarin da annabi ke bayarwa. To dan maraki. Sai Allah ce sun ma'afauna ankum, bayan wancan sakarcin mun muku afuwa. Dalili da me yasa Allah ya musu afuwa? Jahilci yasa suka yi wannan. Amma idan an karantar da kai ka gane ka yadda.
Uzuri ya ƙare. Min ba da zalika la'allakum tashkuruna, saboda ku ci gaba da nuna godiyar ku ga Allah. Allah ya ce:
وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
To ku ba ku ce mun lokaci yayi, na ga 9 ko? To bari zuwa minti 5 10 sai mu karasa shafin in Allah yadda. Akwai dogayen bayanai na malamai dai dai a haƙura. Allah ya ce wa iz atayna Musa kitaba, an yi lokacin da muka ba Musa littafi wal furqana da ayoyin da ke raba gaddama. La'allakum tahtaduna, saboda ku ƙara samun natsuwa ku tabbatar Musa bai zo da abin dan karan kansa ba. Wa iz qala Musa liqaumihi, an yi lokacin da Musa ya ce da jama'arsa ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, kun riga kun gama cutar kanku da kanku. Me yasa? Bittikazukum al-ijla, saboda mai da dan maraki abin bauta. Zaman ku lafiya ba tubu ila bari'ikum, ku koma ku tubar wa wanda ya kagi halittar ku. Faqatulu anfusakum, ku yaƙi zuciyarku zaman ku lafiya. Sai aka ce to da wanda bai bauta dan maraƙin ba da wanda ya bauta kowa ya samu takobi, kowa Allah wanda Allah ya ba sa'a. To sai rasa yadda za su yi da ayi. Su sun kasa gane ita kalma, yanzu ne kan muku kalmar kaufu da kushu'u. Ba ko ina ake kiran katalu kisa ba, a wani gurin ma tsinuwa ce kawai, kutila aka ce. Wani gurin tsinuwa ce kurum, wani gurin kuma a yaƙi zuciyarka. Akwai inda ya ce yuhasibukum bihillahu, haka ya ce ko? Qulin tukubu.
ما في صدوركم.
Akwai wani ma fi anfusikum da nake nema. Wa in tubudu ne? Ma fi anfusikum.
أو تخفوه.
To anfusikum din a nan me take magana? Zuciya take magana. Faqtulu anfusakum, ku yaƙi zukatanku. Yanzu wannan bai zama addinin hauka ba, ban ji ba ban gani ba wani ya jawo a ce ɗauko takobi shi ma ya ɗauko wanda Allah ya ba sa'a. To in aka kashe ni ne da ban yi laifin ba fa. Wani irin hukunci ne wannan? An ƙara ta'addanci kenan kuma. A wannan fasarar yan turmi ce, ba ta Allah ba ce. Ai yana cewa ku yaƙi zuciyarku, zalikum khairul lakum. Yin hakan shine kai ko masu laifin ne ma ba kisa ba ne hukuncinsu. Ko masu laifin ne ba kisa ba ne hukuncinsu. Duka ma group ɗin masu laifin ne, an ji ma banda wanda bai da laifin. Ya ce khairul lakum inda bari'ikum, a wajen wanda ya kage ku, fita ba alaikum, in kun yaka sai ya karɓi tubanku. Duk yadda za su yi su makala ƙofa wadda za a ce musulmi yan ta'adda ne, sun iya. Wallahi sun iya. Innahu huwa tawwabur rahim, Allah mai karɓar tuba ne mai tausaya muku. Ayoyin ƙarshe sai ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Kaji ya ce wa iz qultum ya Musa, akwai lokacin da suka yi shawara sun yanke hukunci, kai Musa lan nu'mina laka abadan, ba yadda za mu yi da kai ba. Idan ko kaga mun yadda da kai hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah karara, naka kuma sai ya ga raka'o'i karara. Yo ai gara ma ka ce a nuna maka Allah, ka ce ai raka'a ka kasa kawowa. Sai ya ga Allah, sai sun ga Allah karara. Shi yasa tambaye tambayen nan na yan media zaka gansu duk iri na ne jahilai. Ku yi haƙuri mu bari in mun zama malaman sai mu ƙalubalanci ƙur'ani. Shi fa wani gauɗan iya burgewarsa kawai ce ‘yan ƙalaƙa da ‘yan tatsi ne. Shi gani yake da ya faɗi haka shi ke nan ba mai hujja a duniya irinsa. Yau ai harkar zagi ai harka ce ta gauɗe. Ai abin da ke yayi karantawa ake yi ai. A ce ga wanda inda Allah ya ce wanda ya bi ƙur'ani ya dogara da shi kafiri ne, duk da an zauna lafiya ai. Shi yasa ni wani abun yanzu dai muke magana an yayyanka ƴaƴan wasu sun ƙi barin Ƙur'ani. To idan wannan gauɗe ya zo yana faɗin wannan magana, kai zai kama Ƙur'ani. Kaga abin da yake magana sai sun ga Allah suke magana jaratan ido na ganin ido. To.
Wannan magana ta yi muni. Fa'un fa akazat kuma sa'iqa, tsawa sai ta afka musu. Wa antum tanzuruna, ku mu'mine kuna kallon yadda Allah ya da su. Akwai tambayar da yin ta ma a cikin Qur'ani me yake faruwa? Jawo bala'i yake a duniya. Ai Allah ka tuhumi Allah ma ka ce to ka ce Qur'ani ina Allah ya kawo kaza, yanzu wane ne ya gajiya? Allah ne ko? To nan tunda an ce sai an ga Allah ƙarara, ya ce to tunda wannan rashin mutuncin suka bullo da shi, bari mu sako tsawa. Wani garin sai kaga suna tare na Allah ce to bari mu sako yan kidinan muminan daji. Kai ta magiyar su ce miliyan 3 ta yi kaɗan. Ai imanin mataki-mataki ne. Tambayar Allah, in Allah ya ce abu, mai imani baya sake tuhuma Allah ya kace haka. La yas'alu, la yus'alu amma ya fa'alu wahum. Ita wannan aya ɗaya in ka gane, ka gane matsayin Allah. Allah ya ce kai kaza, ka tsaya kana tuhuma. To Allah da ka saukar da Qur'ani ka ce abu Qur'ani, ba mu ga sunan matan annabi ba a ciki. Ku tambaye su duk wanda billahi lazi wanda ya kawo sunan matan annabi, billahi lazi, billahi lazi zan yadda. Abba, wai billahi lazi zai yadda. Ku ce ba tambaya, ku kawo sunan matan annabi, billahi lazi zan yadda. Wallahi ni da nake kallon zahe nake nishaɗi ma kawai ina ganin wani ɗan gambara. To, ni da na san sunan tsohuwar mutum ita zan dinga talla. Wallahi ita zan dinga talla. Ai iyaye, ai matan annabi iyaye ne ga masu imani. Yanzu kai uwarka ma da ba mata annabi ba, za ka dinga tallata sunan uwarka Delu. To sai a titi za ka dinga tsalle kana kiran uwarka. Ummahatul, ko da ke ummahatul mu'minina fa aka ce, ba ummahatul ahzabu ba. To ina ma kaji ma Aisha da yake yafi ni ma kan gado, wai ina ma riƙa cewa anti, anti Aisha, ai ya fi mutunci. Kai ma Aisha wallahi zan dawo makarantar ka insha. Wani lokacin basira gare. To yanzu dan Allah kai banda kida humanci a ce ka tara mutum mai karatun addini ka ce saboda ba a faɗi suna matan annabi babban Qur'ani bata ne, dan Allah wannan ba abin dariya bane. To Allah kiyaye hanya. Za mu shiga neman sunan mata nasu insha Allah. Sai Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum.
Ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Wa dhallalna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna was-salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun.
Wallahi kwata-kwata malaman nan masu yawa Qur'ani da almajiran Qur'ani wulakanci. Wallahi yanzu so nake in ji ma suna yi in samu abin dariya. Da wallahi kai nishaɗi malam ya haya haba yanzu wannan mai murya ragon saboda Allah muka nishaɗi ba. Yanzu dan Allah dan annabi mutanen da su kansu yanzu banda zage-zage a tsakaninsu ba abin da suke. Wani ya zage Shehu Tijani, wani ya zage Ibn Taymiyya, wannan ya karo hoton wannan a media, wannan ya ce wannan jahili, wannan bakin jahili, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Dan Allah.